Wannan shine posting ɗin da Kabiru Muhammad Katuru ya yi, wanda yake cewa ya ƙaryata masu ji raɗe-raɗin cewa Sahabi Ya'u yana gyaran titinmu da ya lalace na Katuru. Sannan wannan shine posting ɗin da Sabi'u Sani Alzamfariyu ya yi, wanda yake godiya da kulawar da aka bayar da irin kiraye-kirayen da muka yi har aka kula an ka fara gyaran titi, aka sa Sahabi Ya'u cikin magana. So wannan shi kuma shine ita ce ƙungiyar FERMA, ma'ana Nigerian Federal Road Maintenance Agency, wadda ke kula da gyaran hanyar federal government na emergency ko da yaushe. To shi matsayin Sahabi Ya'u a wannan ƙungiya shine ciyaman ɗinta a nan reshen yankin da muke, shine ciyaman ɗin wannan ƙungiya. Sannan titin ga kusani na federal government kuma dole ne in wannan ƙungiya za ta aiki ta ƙarƙashi ne za ta yi, a cire siyasa. Tabbas magana na ɗan PDP ba lalle ne sai ya faɗi cewa Sahabi Ya'u ya yi ba, amma abin da muke so shine ku je ga manyan siyasar ku, ba wai ina wannan ba, ku kai masu ƙorafi su zo su taka tasu rawar gane, mu za mu yaɗa. Sannan in waye ya yi, mu za mu yaɗa. Abin da dai muka so sakamako a gyara titin. Masu cewa ƙarya ne, tabbas an fara zuba abin nan duwatsu da wani ɗan ƙasa haka don motoci su ɗan dinga bi gefe su ce to, amma ba a kammala ba, saboda idan mota ta kawo yanzu sai dai mutane su da taka ga kafa a wuce da kaya, wasu motocin su ɗauka su wuce Shinkafi. Har yanzu aikin ba a yi shi ba, amma dai masu ɗaukar nauyin aikin shine wannan FERMA ɗin, ƙungiya ce wacce daga federal government, ita ce ke ɗaukar nauyin aikin. Babu wani ɗan siyasa da za mu ce wai shi yan mana a cikin Shinkafi. Ko daina jita-jita, kowa ya kama yaɗa siyasa ta. In kana son ka yaɗa siyasa, ka je ga uban gidanka, kowaye ma mutum ya je uban gida ne ya zo ya yi tsaye ya aikin. Wallahi mu za mu yaɗa. Mu dai gurin mu a cire siyasa, a dinga abubuwa na adalci. Duk wanda ya za mu faɗi, ba abin da ya dame mu. Saboda haka fita siyasa. Ina kira ga kuma abokanina 'yan social media, dan Allah mu yi tsaye mu dinga yada gaskiya, mu cire siyasa, ko dan mu farkar da 'yan siyasa mu, saboda in muka ce sai kayi abun ƙwarai za mu yada, to dole su dinga ribibin yin abun ƙwarai dan a yada su. Amma in muka ce muna dina muna ɓoye wanda ya gaskiya mu sa siyasa ciki, to ka social media da muka yi ba ta kawo ci gaban yankin mu ne, ba ta da amfani. Saboda haka in mutum ya yi, mu yada. In uban gidanka ya ka san ya yi, kana da hujja, mu ka turo mana bidiyo, za mu taya ka yada shi. Idan kuma bai yi ba, yayyo mana shirme, kuma muka samu bidiyon shirme ne, za mu yada shirme ne. Wannan matsayin muke, ba wani muke wa aiki ba, mu dai ci gaban kawai yankin mu muke so shine.